Bikin rantsar da sabbin kwamishinonin a gwamnatin jihar Zamfara da aka daɗe ana dako dai da ya gudana a fadar gwamnatin jihar da ke nan Gusau, tare da samun halartar ɗimbin muhimman jama'a, 'yan uwa, masoya da abokan arziki, yana dai alamta kan kamar ayyukan gwamnati mai ci yanzu a jihar nan gadan-gadan. Kwamishinonin su 18 dai sun ƙunshi 16 maza da biyu mata, kuma babbar jojin jihar Zamfara, mai shari'a Kulu Aliyu, ita ce ta laƙana musu rantsuwar kama aiki a rukuni uku.
And that I will preserve, protect, and defend the Constitution.
Gwamna Dauda Lawal, wanda ya jaddada cewar an zaɓo sabbin kwamishinoni ne bisa cancanta, ya yi kira gare su da kada su warganta wajen soma aiki gadan-gadan, su kuma yi aikin daidai da rantsuwar da suka sha.
Ina ƙara kira gare ku, dama ce Allah ya ba ku, saboda haka a kiyaye, a yi tunani, a yi abin da ya kamata. Mun zo ne don mu yi ma al'umma aiki, ba mun zo ne don mu azurta kanmu ba.
Gwamnan ya ce zai sanya ido ka'in da na'in ga ayyukan kwamishinonin, tare da kira gare su da su yi aiki tare don cimma ƙudurorin da gwamnatin sake da su na ceton jihar nan, tare da gargaɗin cewar sam ba zai lamunci kowane irin nau'i na rashin ɗa'a da kuma cin hanci da rashawa ba.
Wannan sabuwar tafiya ce a wannan jiha tamu, wanda kuma alƙawari ne muka ɗauka ga Allah, ga al'umma, akan cewa za mu yi gaskiya. To, da ikon Allah zan tabbatar da cewa an yi wannan gaskiya, ba zalunci kowa ba.
A halin da ake ciki dai yanzu haka an tura sabbin kwamishinonin da aka rantsar zuwa ma'aikatu daban-daban da za su gudanar da ayyukansu. Sun ku haɗa da Abdulrahman Tumbido, wanda aka tura ma'aikatar ciniki da masana'antu, Lawal Barau Bungudu ma'aikatar ayyuka, Kabiru Mai Birnin Magaji ma'aikatar gidaje da ci gaban birane, Nasiru Ibrahim ma'aikatar kula da aiwatar da ayyuka ofishin gwamna, sai Tasi'u Musa Shinkafi ma'aikatar matasa da wasanni, yayin da Manir Haidara Kaura aka tura shi ma'aikatar yaɗa labarai da al'adu. Sauran su ne Kaftin Bala Muhammad Mai Riga ma'aikatar tsaro da lamuran cikin gida, Abdulaziz Sani Muhammad ma'aikatar shari'a ta jiha, sai Ahmad Yandi Gusau ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu, Wadatau Madawaki ma'aikatar ilimi, Dr. Aisha MZ Anka ma'aikatar lafiya, Bello Auta Gusau ma'aikatar kuɗi, Abdulmalik Abubakar Gajam ma'aikatar kasafin kuɗi, sai Honorable Sula da Mugumi wanda aka tura ma'aikatar lamuran addini. Ragowar su ne Salisu Musa Tsafe wanda aka tura ofishin mataimakin gwamna don kula da ayyukan jinƙai, Muhammad Muhammad Abdullahi Bukuyum ma'aikatar muhalli da ma'adinai, Yawo Haruna Bakura ma'aikatar gona, yayin da aka tura Dr. Nafisa Muhammad Maradun a ma'aikatar mata da walwalar al'umma. Sabon kwamishinan shari'a kuma babban lauyan gwamnatin jihar Zamfara, Abdulaziz Muhammad San, wanda ya maganta a madadin sabbin kwamishinonin, ya sha alwashin za su baiwa mara kunya. Tun farko dai sai da aka rantsar da sabon shugaban ma'aikata na jiha, Alhaji Ahmad Aliyu Liman, a wajen taron. Jamilu Ibrahim Gusau.